Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Idan dai ba ku manta ba, muna nan a cikin littafin mai suna Mace Ni'imar Duniya. Mun tsaya a daidai kashi na 7, yanzu kuma za mu ci gaba da kashi na 8 insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mace Ni'imar Duniya, kashi na 8. Bayan da ba su yi ba a wajen ganin sun taimaki mama, amma abin ya ci tara, ba ta samu damar hakan ba. Hasali ma duk wacce ta yi yunƙurin taimaka mata sai wani abu ya same ta. Ƙarshen wahala mama ta sha sosai. Kamla ta wujijjiga ta, idonta ya fara kakkafewa, iris ya rage bata suma ba. Malam da Kabiru suka shigo ɗakin, addu'o'i sosai malam ya yi wa Kamla. Ihu take tana wani irin gurnani mai firgitarwa, jim kaɗan ta zube a wajen, ba ta ko motsi. Duk wani mai imani idan ya ga Kamla a haka sai ya zubar da ƙwalla. Ta gama jemewa, ta fita hayyacinta. Shiru ne ya biyo bayan hayaniyar na tsawon mintuna, kana malam ya nisa ya ce da Ruma, muna sauraron ki. Na ga kaman kin tayar da hankalinki, kar ki damu. Komai zai zo da sauƙi saboda kowane fitina yana da maganinsa. Sun koyar da kai ƙasa ta yi, mama kuwa ji take yi kamar ta tashi ta tafi saboda babu abin alheri ɗaya da ta taɓa aikatawa, kuma gashi a gaban sarkinta ake fallasa asirinta. Jan numfashin Ruma dai ta ci gaba da basa labarin kamar yadda ta fara. A wannan lokacin sosai na mayar da hankalina a karatu saboda abin ya zo mana uku ma zan ce, ga WAEC ga NECO, sannan ga exam ɗin da gidauniyar Hafsat Wakili ya ɗauki nauyinmu. Har zuwa wannan lokacin ba wanda ya san ƙudirina akan Hafsat Wakili, hatta Farida, ita dai ta bani labari ta wuce wajen. Ni kuma ina riƙe da komai a raina. Bayan kammala jarabawar mu ne muka zauna zaman jiran result. Duk da Sadiq ya neme ni sosai akan maganar turawa, amma na ce ya ɗan tsaya, ba yanda bai yi ba akan na faɗa masa dalilin tsayawar, sai na ƙi faɗa masa saboda na ɗauki hakan a sirri na. Wata ranar Laraba, Fatima ta kira ni take sanar da ni result ya fito. Da zumuɗi muka tafi dubowa ni da Hibba. Cikin ikon Allah na samu 9 credit a NECO. Dama already WAEC na samu 8, JAMB ina da 210. Sosai hankali na ya kwanta. A yanzu na tabbatar wa raina zan samu shiga jami'a ba tare da wani matsala ba. Bayan kwana 2 da fitowar jarabawar mu, principal ya kira ni yake sanar da ni na samu scholarship na exam ɗin da muka yi ƙarƙashin gidauniyar Hafsat Wakili. Saboda haka mu shirya gobe mu zo makaranta, akwai taron da ta shirya don taya mu farin ciki a gidanta. Tsabar murna rasa abin da zan ce na yi, har sai da ya sake magana kafin na shiga gode masa. Sosai farin ciki ya cika zuciyata wanda na kasa riƙe sa. Tiryan tiryan na sanar da mama abin da ya faru. A zahiri ta gwada min farin ciki. Bayan wani ɗan lokaci ta ce, ni kan da wannan ɗaukar nauyin karatun da aka yi miki da kuɗin aka ba mu, kin ga shar da mu. A zahirance ba na so waɗancan yaran su riga ki aure, shi yasa ma a yanda nake ji a zuciyata tunda kin samu abin da kike so, result yayi kyau, kawai ki ba wa Sadiq dama ya fito ya turo. Mai hankali ga kuɗi irin sa ne fatan na aura. Allah ya haɗa ni da fakirin ubanku. Gani yanzu gaba ɗaya na tsufa, lokacin tsufa na bai yi ba. Tun da ta fara magana kallon ta kawai Ruma take yi har ta gama. Sosai take mamakin halin mama, san bata da godiyar Allah ko kaɗan. Bata ce komai ba ta tashi ta tafi, har wajen ta bi ta tana yan surutai. Ko da Maryam ta kalle ta ta yi banza da ita, ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Ta rasa me yasa Maryam ta gama raina ta, amma yau za ta ci ubanta tunda uban nasu yana gida. Baban Muktar, Baban Muktar, baba da ke ɗaki banza yayi da ita. Yana jin kiran da take yi masa sarai, gajiya yake ji saboda jiya da daddare ya shigo garin, yana buƙatar hutawa. Baban Maryam, kiran kafa ake yi kayi shiru, Goggo ta faɗa saboda gudun zuciya irin nata. Ina ji sare, dan Allah ke ma ki rabu da ni, bacci nake ji. Daga haka bai ce komai ba, ya ja abin rufawa. Shiru da ta ji ne yasa ta shiga ɗakin Goggo kai tsaye ba tare da fargabar komai ba saboda rashin mutunci irin nata. Yaya abin rufar ta cikin tsananin masifa ta ce, wato mayar da ni yar iska kai, ina magana kana ji na? To wallahi wannan abin ya ishe ni. Kai ka yi min lalatattun 'ya'yanka su yi min, to ba zai yiwu ba. Ka tashi mu je ka jaddada ma waccan fitinanniyar 'yar taka matsayina a cikin gidan nan. Huci take yi sai ka ce wata zakanya. Banda abinki ma yaya, yaushe har zaki tayar da jijiyar wuya akan Maryam, yarinyar da aka haifa a gabanki? A tunanina kina da damar da zaki hukunta ta akan komai, Gwaggo ta faɗa. Da sauri ta katse ta. Wa, wannan tsinanniyar yarinyar taki? In ce kina gani take raina ni, amma baki taɓa ce mata komai ba.
Sai yau ne zaki buɗe tsantsamar bakinki kina mun magana? To ki shafa min lafiya idan ba so kike na dawo kanki ba wallahi. Dan gidan nan sai yayi mana kaɗan. Ba dan ya so bai tashi ya fita, sai dan ya tabbatar idan bai fitan ba, ba za ta taɓa barin su su sha ruwa ba. Ta dinga tijara kenan da garin har dare. Maryam, me ya haɗa ki da mamanku ne da kullum ake jin ku? Baba, babu abin da na yi mata wallahi, kawai dai wasan jini ne, shi yasa duk abin da na yi sai ya dawo abin magana. To kuma menene? Dan Allah ki bari, bana son neman magana. Insha Allah ba za ka kuma jin na yi wani abin ba. Au, saboda tsabar gantalewa shine ka tsaya mata magana kamar mitsitsiyar yarinya. In ce jibgarta za ka yi kai, amma wallahi Allah ya wadaran hali da zuciyar mutum ta mutu, gara gaban sai mutu. Dabba abin da kai ce da tai tana ta tada jijiyar wuya, babu wanda ya kula ta, gaba ɗayan su ɗibar karen mahaukaciya suka yi mata har dai ta gaji ta yi shiru. Washe gari tun da safe Ruma ta shirya cikin rantsatsen abayarta wadda Sadiq ya saya mata. Foda kaɗan ta ɗan murza a idonta ta shafa kwalli, sai ga ta ta fito shar da ita. Duk wanda ya ganta ba zai taɓa ɗauka daga gidan talakawa take ba. Sallama ta yi ma mama ta fita kai tsaye makaranta ta wuce, saboda daga can za a ɗauke su zuwa gidan Hajiya Hafsat Wakili. Ba ta fi minti 10 da zuwa ba suka tafi. Bayan sun isa gidan ne ta tare su cikin mutunci da girmamawa. Jawabin taya murna ta shiga musu, musamman ta jaddada musu cewar gidauniyarta ta ɗauki nauyin karatunsu a private university, bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen cinye jarabawar da ta tsara musu. Duk maganar da take yi idon Ruma na kanta, burin ta ɗaya shine ta ga sun haɗa ido, hakan ko bai samu ba har sai da ta zo kammala maganar, kamar wanda aka ce Ruma ta ɗago bayan ta sunkuyar da kanta, ido cikin ido take kallonta. Cikin hikima Ruma ta yi mata wink. A take ta ji wani yanayi ya ɗarsa a zuciyarta, kasa ɗauke ido ta yi daga kan Ruma har dai ta kammala ta shiga ɗaki. Takaici ne ya kama Ruma saboda bata ga alamar haƙar ta za ta cimma ruwa ba, tun da gashi ta tafi ba tare da ta tsaya ba. A ɓangaren Hafsat Wakili kuwa, kasa zaune tsaye ta yi har sai da ta kira PA ɗinta ta sanar da shi idan sun tashi sallamar baƙi kar su sallami mai jar a bayan nan, su shigo da ita ciki, tana son ganin ta. Ko da ya sanar da Ruma gabanta ya faɗi sosai gaba ɗaya, bata san kiran me take yi mata ba, kila ba za ta samu cikar burinta ba. Tana gani wanda suka zo tare suka tafi bayan an cika su da kyaututtuka masu tarin yawa. Asalin main falon ta aka kai ta. Kalle-kalle ta shiga yi a ranta tana jaddada tsaruwar wajen. Wasu mutanen Allah na ba su duniya, a maimakon su nemi lahira sai su shagalta da lamarin duniya. Yanzu me ta tare nan da ta nema ta rasa a rayuwarta? Gyarar murya da ta yi ya sa Ruma tashi da sauri, kirjinta yana ba da sautin fat-fat. Wani irin kallo take yi mata wanda ta kasa gane ma'anarsa. Ji ta matar ta yi mata kwarjini kamar kafafuwanta ba za su iya riƙe ta ba. A take ta ƙayata fuskarta da murmushin dole wanda iyakacinsa fatar baki. Wani irin kallo Hajiya Hafsa take yi mata wanda ya fi na ɗazu jefa zuciyarta a cikin hatsari. Cikin takonta na isa da izza ta ƙaraso inda Ruma take, numfashinsu yana goguwa da juna. A take Ruma ta nemi natsuwarta ta rasa, yadda take zaton Hafsat Wakili ba haka ta same ta ba sam. Wani irin kwarjini ta yi mata, duk da Ruma bata san tsoro ba, hasali ma bata taɓa haɗa hanya da shi ba, amma yau ta samu kanta cikin tsoro wanda bata san dalilin shi ba. Kamar daga sama ta tsinkayi tattausar muryarta a cikin kunnenta, a daidai lokacin ta miƙa mata hannu ta ce, "Congratulations, kin yi matuƙar burge ni. Once ke ce wacce ta fi kowace samun point a exam ɗin nan. Hakika ina son mutane masu ilimi, dalilin da yasa na tsayar da ke kenan." Bata san lokacin da wani ƙayataccen murmushi ya wanzu a fuskarta ba, dan kanta ta da miƙa mata hannu. Ita ma a take chemistry ɗin jikinsu ya haɗu, wanda ya sake haifar ma Ruma kasala. "Ya kamata ki bani number ki, I will check on you, ko jifa jifa ne. Bana da waya," Ruma ta faɗa kai tsaye. "Kai, how big you are. A ce baki da waya, na san abin da zan yi. Dan jira ni for a few minutes, amma ya kamata ki zauna before. Na ga kaman a tsorace kike da ni. Ki saki jikinki, nan kaman gida ne." Murmushi kawai Ruma ta yi, ta ɗan ɗosa na duwawunta akan kujera. Har yanzu bata daina jin yadda take ji ba game da Hajiya Hafsat. Bata ɗauki lokaci mai tsawo ba ta fito, hannunta riƙe da leda, kai tsaye inda Ruma take ta dosa. Wannan karan ma zama ta yi duk da ita. Miƙa mata leda ta ce, "Here is your phone. Akwai SIM already, na yi rijista ɗinsa. Ki yi amfani da shi. Sauran stuff ɗin ciki kuma gift ɗinki ne, kamar yadda aka ba ma kowace daga cikin ku. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ruma ta faɗi maganar cikin makoshinta. "Kar ki damu, you deserve it. Zan tafi, na ga time ya tafi." "Okay, bari na mayar da ke saboda na ga gidan." Ɗaki ta koma ta fito, hannunta riƙe da wayarta da makullin motarta. Har sun zo bakin ƙofar da zai fitar da su daga falon, ta ɗan shafi gefen kumatun Ruma.
Hannunta bai tsaya a ko'ina ba sai akan bust ɗinta. Cewa Ruma ta yi, a take ta ji ta fara weak. Zuciyarta ce take bata tabbas ba haka kawai Hafsat Wakili take bata son kanta ba sosai. Ga dukkan alamu duk wata mace hamshakiya wacce ta ji bariki, wacce ta zama educated to lesbian, ba ta iya ɓoye maitar ta, kai tsaye take nuna manufarta. Hakan ne yasa Hafsat bata ji koɗar ba, banda ita Ruman da ta ji wani iri. Da ƙyar ita ta ɗaga ƙafarta ta fita, sai da ta shiga motar kafin ta faɗa mata unguwarsu. Tun daga bakin layin su mutane ke mamakin me ya kawo Hafsat Wakili unguwarsu, saboda already sunanta ya riga ya yi ƙauri a wajen mutanen gari, sun riga da sun san she is into girls. A ƙofar gidansu ta ajiye ta, suka yi sallama, ta ce sai ta kira ta a waya. Ta shiga motar ta ta tafi, ita kuma Ruma ta shiga gida. Sai aka bar 'yan layin da gulma, ba su taɓa tunanin rashin kunya da rashin kamun kan Ruma ya kai har haka ba. Sai a yau da suka ganta da Hafsat Wakili, tabbas za ta iya yin komai tunda har ta san mata mai keta haddin 'ya'yan mutane. Ruma na shiga gida ta miƙa wa mama ledar, ko da ta ga damin kuɗi da kwalin katuwar waya ne a ciki. Da sauri ta zazzage ta shiga rangaɗa buɗa, duk zatanta Sadiq ne ya kawo wa Ruma. Daga murya ta ta fara magana cikin habaici tana cewa, "Goggo, gashi nan dai 'yata ta yi goshi tun ba a je ko ina ba. Su Maryam suna zaune kamar an shuka dusa, ba wanda ya taɓa shigowa gidan nan da 'yan leda balle abin duniya. Wasu dai an yi asarar haihuwa." Shi kanki Goggo bata ce mata ba. Idan da sabo ta riga da ta saba da halinta, me amfanin ta zauna tana biye mata? Iyakaci idan ta yi ta gama ta gaji sai ta yi shiru. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya wa Ruma. Kusan kullum sai sun haɗu da Hajiya Hafsat, domin kuwa ba ta ƙasa a gwiwa wajen zuwa ɗaukar ta. Duk wani taron siyasa da mitin ɗinsu tare suke tafiya da ita. Duk wanda ya san Ruma a da, yanzu idan ya ganta ya san ta canza, ta zama tamkar wata hajiya. A daidai lokacin Sadiq ya bijiro mata da maganar aure, kai tsaye ta amsa masa. Hakan ne ya sa tunkari iyayensa kai tsaye, suka ce ya ba su lokaci za su yi bincike. Bayan kwana 2 ko mahaifinsa ya kira shi ya ce ya rabu da yarinyar nan saboda kaf mutanen unguwarsu sun bayar da shaida akan ba mutuniyar arziki ba ce ba, bata da kunya. Za ta iya ganin kowa ta ci zarafinsa ba tare da tsoro ba. Uwa uba kuma an ce tana kunyar mata. Sosai abin ya sosa ran Sadiq, bai taɓa zaton zai ji wannan mummunan kalma ta maɗigo akan Ruma ba. Tsiwa kan ya tabbatar tana da shi. Ko da ya tashi daga wajen mahaifinsa, kai tsaye ya wuce gidan su Ruma. Kaf abin da ya faru ya zayyana mata. Bata ji koɗar ba zuciyarta, saboda ta san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Tunda tana tare da Hafsat Wakili, komai za a ce a kanta, amma ita ko me mutane za su ce ba zai dame ta ba, tunda ta san ba ta maɗigo. Ko Hajiya Hafsat ɗin har yanzu bata nuna mata asalin abin da ke ranta ba kai tsaye. Tana da yawan son taɓa jikinta by mistake. Ka bi umarnin iyayenka. I think it could be better for you. Allah ya sada mu da alkhairi. Iya abin da ta faɗa masa kenan. Ta tafi ta bar shi cike da ɗimbin mamaki. Abin da ta yi shi ya tabbatar masa da cewa dama can ba ƙaunar shi take yi ba, tunda har ta yanke hukunci irin haka ba tare da sun tsaya sun nema wa kansu maslaha ba. Idan dai har da gaske ne tana maɗigo, Allah ya shirye ta ta gane gaskiya. Wannan shine sanadin rabuwarta da Sadiq, wanda hakan shi ya buɗe ƙofar duk wani namiji da zai zo wajenta ko da niyyar aure ne, 'yan unguwarsa sai sun rusa saboda mummunar shaidar da suke bayarwa a kanta. Alaƙar ta da Hajiya Hafsat kuma kullum gaba yake yi sosai, take hidimta mata. A halin yanzu Ruma bata da matsalar komai, hatta wa Farida hidimta mata take yi, wanda ita kuma hakan yasa ta kokonto a dalilin da yasa ta zo kafa da kafa domin ta ji a inda Ruma take samun kuɗin da take hidimta masu da shi har haka. Ko da suka shiga ɗaki sun shafe tsawon wasu mintuna wanda tunani ta inda za ta fara, babu abin da Farida ke yi, har dai Ruma ta fahimci akwai wani abu. Riƙo hannunta ta yi ta shiga wasa da 'yan yatsunta. A take wani baƙon yanayi ya fara dirar mata. A duk lokacin da za ta keɓe da mace sai ta zubar da abu daga jikinta. Tun daga ranar da ta fara haɗuwa da Hajiya Hafsa, duk da bata fatan wani abu ya gifta tsakaninta da ita, jinta take tamkar ƙanwarta da suka fito ciki ɗaya. Kasa magana Farida ta yi, zuciyarta na raya mata abubuwa da yawa. A take ta faɗa jikin Ruma, ta yi hugging ɗinta, tana sauke wani wahalallen numfashi. Zuciyarta sai ingiza ta yake yi akan ta yi wani abu. Sosai take jin tsananin ƙaunar Ruma a cikin zuciyarta. Da a ce ana iya buɗe zuciya a ga abin da ke ciki, da tuni ta buɗe ma Ruma ta ga nata. Hannunta ne ya fara yawo a cikin lallausar fatar jikin Ruma. A hankali ya sauka a daidai kan bust ɗinta, wanda ya sa ta sakin ‘yar ƙara ba tare da ta shirya ba. Sosai take murza kan nipples ɗin. Idonta ta rufe kamar yadda ita ma Ruma nata a rufe yake. Duk yadda take son ta hana ta aikata abin da ta yi niyya, Kasawa tai sosai ta murza kan nipples ɗin wanda tana jin taɓawa saka mimmike. Hannunta ta tura cikin ramin cibin Ruma wanda ya sa ta sakin 'yar ƙara. Wani irin mummunan feelings ne ya zo mata. A take ta tana da wacce take tare. Da sauri ta cire hannun Farida daga jikinta ta koma ta kwanta rubda ciki. Duk yadda Farida ta so su yi magana hakan bai faru ba har sai da ta tashi ta tafi gida jiki a sanyaye. Ko rakiya bata samu daga gun Ruma ba saboda yadda take ji. Tsawon mintuna 30 da ta ɗauka tana juyi akan katifa, amma ta kasa samun relief akan abin da take ji. Ƙarar wayar ta ne yasa ta ɗan tashi ta jawo wayar. Sunan Hafsat Wakili da ta gani ne yasa ta gyara zama. "Hello, kina ina?" "Ina gida," ta bata amsa a taƙaice. "Ki zo ki same ni a waje, akwai inda za mu je." "To," kawai ta ce ta tashi saboda ita kwanta ba jin daɗin kwanciyar da ta yi take ba. Tana fitowa ta tarar da yara suna sauke wa mama kayan abinci kamar yadda Hajiya Hafsa ɗin take yi duk bayan lokaci. Hakan ne yasa ko ina Ruma za ta je, muddin ta ce da ita za su fita, to fa bata da matsala ko da kuwa kwana ne. A cewar mama, ai Hafsat ɗin mai ƙaunar su ce, ta cancanci komai daga gare su, ko dai rashin nuna gajiyawarta akan hidimta masu da take yi. Tana fita mama ta bita har jikin motar tana washe baki. Ganinta da ta yi ne yasa ta fito daga cikin motar har ƙasa mama ta durƙusa take gaishe ta kamar yadda ta saba. Koyaushe idan ta san ta zo ita ke fita ta gaishe ta saboda ta san za ta samu rabanta. Ba inda Ruma ba ta yi ba akan mama ta daina fitowar, amma ta ki saboda tsinannen son kwaɗanta. Sosai Ruma ta haɗa rai, bata san ko kallo ma bata ishe mama ba. Kuɗi masu yawa Hajiya Hafsa ta zaro daga jakarta ta miƙa mata, da sauri ta karɓa har tana haɗa da hannunta. Godiya ta yi mata ta shiga gida tana ƙirgawa. A haye nanaye, ban yi haihuwar asara ba wallahi, kullum likafa gaba take ci. Wannan kayan abinci ma sayar da su zan yi, dan ba zan bari wasu shegu su ci ba, gara kowa ya ci uban shi wallahi. Haka ta surutanta marasa kan gado har ta gaji ta shigar da kayan abinci cikin ɗakinta. Tun a mota Hafsat Wakili ta ɗaura hannunta akan na Ruma tana yatsa da yatsunta cikin salo na rikitarwa. Already ta lura da yanayin Ruma tun fitowarta daga gida, shi yasa take son ta ƙara mata motsa sha'awa. Janye hannunta Ruma ta yi, ganin haka ne yasa ta ɗora hannunta akan kafaɗar Ruma ta janyo ta a jikinta. Ai kuwa lafewa ta yi ta kwanta, ita kaɗai ta san me take ji a jikinta. Wani babban hotel ta ga sun shiga, ita dai bata ce komai ba har suka shiga reception ta karɓi key. Ga dukkan alamu wajen ba bakon zuwanta ba ne, ta saba zuwa dama. Suna shiga ɗakin Ruma ta kwanta ta rufe idonta kamar mai bacci. Cire kaya Hajiya Hafsa ta yi ta jefar a gefe, sai ta cire doguwar rigar a bayarta, sai ya zama daga ita sai brassiere da short nika. Ba tare da fargabar komai ba ta kwanta akan Ruma. Ƙamshin turarenta ne ya sa Ruma lumshe ido sosai ta matse ta a jikinta ba tare da ta sakar mata nauyi ba. Kamo fuskar ta ta yi ta manna mata kiss a baki. Duk yadda Ruma ta so kaucewa ta kasa saboda a tsananin buƙaci take. Haɗa bakin su tai tana tsotsar bakin sosai take yi mata deep kiss. Hannunta kuma yana shafa jikin Ruma. Mirgina ta duk suka kwanta akan gado. Ko ina taɓawa take yi a jikin Ruma saboda so take ta gano weak point ɗinta. Ai kuwa tana taɓa cibiyarta ta fara miƙe mata tana sakin 'yar ƙara. Hakan ne yasa ta sauko da bakinta zuwa ƙasan cibinta. Ta sa tongue ɗinta tana wasa da shi. Ah, iya abin da Ruma ke faɗi kenan tana ƙanƙarewa. Ta ma rasa ina za ta sa kanta saboda daɗin da take ji ba zai misaltu ba sam. Daga Ruma ta yi ta cire mata kaya ta jawo bargo ta rufa musu, sai da ta tabbatar Ruma ta gama shiga wani yanayi kafin ta tura kanta tsakanin cinyoyin Ruma. Without any excuse ta fara sucking fishin nata, already yayi wet. Ruma ake sucking amma Hajiya ke wani irin sauti wanda ke ƙara rikitar da Ruma. So take ta tabbatar Ruma virgin ce ko ba haka ba. Bokanta ne ya bata laƙani akan tana having sex da yara virgin. Muddin ta lizimci haka ba za ta taɓa faɗuwa a siyasar ta ba. Wannan ne dalilin da yasa bata mu'amala da manya sai yara 'yan under age. Shi yasa ta yi sucking face sai harshen ta kuma ya tabbatar mata da Ruma virgin ce saboda bai shiga cikin hole ɗin Ruma ba, iyakaci lick ɗinta da take wasa da shi. Sosai ta fitar da ruwa wanda duk nishin da za ta yi fita yake kamar ana tunkuɗo shi. Sai da ta tsotse ta tas ta koma sama ta kafa bakinta a kan bust ɗin Ruma tana tsotsa cikin salo na bariki, hannunta kuma yana matse da bust ɗin da ke cike tab kuma a tsaitsaye. Cire bakinta ta daga bust ɗin ta fara hura mata iska a cikin kunne. Runtse ido kawai Ruma ta a halin yanzu. Ba abin da take buƙata kamar ta ji an yi fucking ɗinta. Ji take kamar ta riko hannun Hajiya Hafsa ta saka a cikin fush ɗinta. Maybe idan ta yi hakan za ta fi gane abin da take buƙata. Ita kuma da ƙayya take yin duk abin da take yi, so take ta riƙe Ruma.
Sosai ta yadda ba za ta mata gardama ba, sannan ba za ta dufin Ruma kamar yadda take yi na sauran wanda take amfani da su ba, saboda ta ji Ruma tana da daɗi, sannan ga ruwa. Tun ba ta yi fucking ɗinta ba ta gane hakan. Dannan harshen ta ta cikin kunnen Ruma, wanda ya sa ta sakin wani irin numfashi mai tafiya da rai na wucin gadi. "Ah! Fuck me, I am needed, please." Ban san lokacin da maganar ta fito daga bakina ba. Hajiya Hafsa na jin haka ta ɗago ta. "Oh no baby, how shall I fuck you just like that? You have to make me so that I shall fuck you well." Tana buƙatar ta ci ta face so that she will teach her how to fuck. Tallafo Rumar ta yi, ta ɗaga ta, ta ɓalla brassiere ta. A take boob ɗin da suka bayyana, kallon su kaɗai ya ƙara saukar ma da Ruma da sha'awa mai tsanani. Kama bust ɗin ta da duk hannunta, ta shiga matsawa tana wasa da shi ba tare da tunanin komai ba. Ta fara shan bust ɗin. To be surprised, kamar ruwa take ji yana zuwa. Da sauri ta cire bakinta ta matsa bust ɗin duk biyu, sai ga ruwa fari tas kamar nono ya fara fitowa daga ciki. Daga ido ta ta kalle ta, sannan ta sake ganin ruwan nono da ke fita. A iya saninta Hafsa Dokili ba ta taɓa haihuwa ba, amma ta yaya aka yi aka haihu a ragaya? A nan muka kawo ƙarshen kashi na 8 a cikin littafin Mace Ni'imar Duniya. Za mu ci gaba da kashi na 9 gobe insha Allah. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku yi like, ku yi sharing da ba da ra'ayoyinku a comment, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ku kasance cikin na farko da za su ci gaban wannan labari mai cike da ƙauna da tausayi.